Shin ka san me ya faru tsakanin wani sahabin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wani aljani? Ku yi following ɗinmu kana ku yi share domin sauran al'umma. Wani sahabin Manzon Allah, Ubayyu bin Ka'ab, yana da wani wuri da yake shanya dabinansa domin ya bushe. To amma kullum idan ya je ya dawo sai ya ga an ɗiba dabinan nan, wato dabinan nan ya rage yawa. Sai ya yanke hukuncin cewa bari ya gadin dabinan nan da kansa. Yana zaune wata halitta da siffar mutum ta zo masa, sai ta yi mai sallama, sai ya amsa da wa alaikumus salam. Sai ya tambayi wannan halitta, shin kai mutum ne ko aljani? Sai halittar nan ta ce, ni aljani ne. Sai ya ce, miƙo hannunka na gani. Ko da duba hannunsa sai ya gasa da kofato, sai ya tabbatar da cewa lallai wannan aljani ne. Sai ya ce, to shin me ke ba mu kariya ne daga sharrinku? Sai wannan aljani ya ce, yawan karanta Ayatul Kursi. Sai Ubayyu bin Ka'ab ya tashi ya tafi wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya gaya wa Manzon Allah, kaji kaji yadda muka yi da wani aljani. Sai Manzon Allah ya ce, lallai wannan aljani ya yi gaskiya. ‘Ya'yan uwa musulmai, mu ringa yawan karanta Ayatul Kursiyu domin samun kariya daga sharrin aljanu.